Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu gabatar muku da wasu maganganu masu muhimmanci masu tsada da ya kamata mu saurare su, waɗanda Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yi yayin da fara yake gabatar da karatun littafin Sharh Sunna Al-Barbahari na al-Imam Al-Barbahari. A cikin jawaban malam ya tsokaci game da duk da yake gabar karatu ta biyo kai kai game da haƙoƙon shugabanni akan talakawa. Abinda mutane suke zato talaka shi kaɗai yake da haƙƙi akan shugaba, shugaba shi da haƙƙi akan sa. Malam ya tsokaci game da halin da Najeriya take ciki, ina mafita, kaza da kaza da sauransu. Haka zalika abin da shafi miji da mata. Maza da yawa suna zaton cewa mata su suke da haƙƙi akan mata, miji wajibi ne matarsa ta masa biyayya kamar shi halicce ta, ta masa wannan, ta masa wancan, amma ita ba ta da haƙƙi akan sa. Duka waɗannan batutuwa malam ya tsokaci akan su yadda ke gabatar da wannan karatu, yana da matuƙar muhimmanci mu saurare su, suna da matuƙar amfani.
Imam Al-Barbahari, Allah subhanahu wa ta'ala iji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Yana cewa wa alam ka sani ko anna jawrar sultani, zalincin shugaba, la yanqusu faridatun min fara'idillahi, wato bai tauye wata farilla daga cikin farillolin Allah subhanahu wa ta'ala, allati taradaha, wacce ita Allah ɗin ifarlanta ta, ala lisani nabihi, akan annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jawruhu ala nafsihi, idan shugaba i zalunci, to sakamakon zaluncin in an bar duniya zai ƙare kansa. Wata tsawuka, abin da yake kuma na biyayya ga Allah, wa birruka, da nagartakka, ma'ahu, ko da binka tare da shi, ta mullaka insha Allah, wannan cikakke ne a wajen Allah insha Allah. Da haka in shugabanni suka ɗauko abin da yake yana da alaƙa da Allah, dan suna yin zalunci a wani ɓangare, a haɗu a yi abin da yake na daidai, bai sa a ce saboda zaluncin da suke da shi wannan abin ya samu na ƙasu. An fahimta yi, shugaba ne ya yi karatu, ya yi ilimi, kamar yadda kuka sani da a baya haka ake. Kana iya ganin gwamna kuma shine babban limamin gari, su dan yana yin wasu ababe waɗanda yake na zalunci ne a gefe, in ya zo zai ja ku sallar, ita sallar ai ba zalunci ba ce ai ko zaluncinsa a gefe da i wannan zai haɗu da shi da Allah. Amma yanzu sallah da ya zo zai jagorance ku, ita sallar ba ta samun tawaya saboda zaluncin da i a gefe na aikin ɓanna. Kamar yadda kuma ɗaiɗaikun musulmin ba haka za ka same su, inda an ce ana la'akari da aikin kurakuran wasu a gefe, idan sun zo abin da yake da alaƙa da bauta ma Allah, wannan abin a gefe yana da alaƙa da ibadarsu, to ai da yawa su ma idan sun yi ibadar, ibadar tana da matsala. An fahimta ai? To shine yake faɗa, in yi zalunci to sakamakon zaluncin yana kansa, amma abin da za ka yi na biyayya ga Allah da aikin alkhairi, wannan cikakke ne insha Allah a gurin Allah, bai sa Allah subhanahu wata'ala ya tauye ici ba zai baka ainihin wato lada ma. Shine ya'ani aljama'a, gashi nan ya ce abin da ake nufi shine ai aljama'a, shallar jam'i tare da shi, sannan wal juma'a ma'ahum, da kuma yin sallar juma'a tare da su, su shugabannin kenan. Kenan dan shugaba azzalimi yana zalunci, bai hana ya zo kuma ya ja mutane ya jagorance su sallar jama'a, bai hana ya zo ya jagorance su sallar juma'a. Wal jihada ma'ahu, haka in zai jagoranci jihadi, zaluncinsa a gefe shi ta shafa, amma jihadi tunda abu ne a addini ya halatta ya jagoranci mutane, abin da ya na zaluntar mutane wannan zai haɗu da Allah a kan shi. Wa kullu shay'in min at-ta'ati, dukkan wani abu na aikin da'a ga Allah ne, fasharik fihi, to kayi musharaka da wanda yake shugaba ne, ko da shugaban azzalimi ne, falaka niyyatuka, kai kana da niyyarka kyakkyawa a wajen Allah subhanahu wata'ala, ba zai tabar da kai ba a kanta. To yau mun waye gari yanzu a Najeriya, daga cikin matsalolin da ta samu yanzu, duk wani wanda ya zo da wata muguwar da'awa.
Idan yana so ya tara mutane, zai koma zagin gwamnati. Warai ka duba duk wata da'awa da ta kafi wacce ba take kishiyar sunna, jagororinta ba su kafa ta akan asasi na ilimi ba, sai akan asasin bari ana zaluntar mutane, bari za su karɓo mutane haƙƙinsu. Ta wannan hanyar Shi'a da ta shigo da wannan, har yanzu da wannan abin take yaudarar mutane. Saboda da yawa an malantar da su ba don suna iya jan littafi daga bango zuwa bango su karantar da mutane ba, sai don suna iya zagin shugabanni. Shi kuma ɗan Najeriya har yanzu, har gobe har jibi, duk wanda zai minki ya ce shugabanni azzalumai ne, mutanen banza ne, ɗan iska ne, fajire ne, musu muguwar addu'a, to a gurin da yawa daga cikin wasu koda bai iya karatu ba, to ba malamin Allah kamar shi. Da'awar Boko Haram da ta zo, daga cikin abin da ta yaudari mafi yawancin matasa ta ɗibe su ta zuba, akwai wannan da'awar na cewa za a yi fito na fito da ainihin wato gwamnati. Sau da haka har gobe hajjibi za ku gana daga cikin abin da ake ribatan matasa, duk da'awar da ta zo, wanda ya zo in yana so ya kafa ta, to ya ce zai yi fito na fito da gwamnati. Tunda an yi sa'a ana fuskantar matsaloli na rayuwa can da can, can da can. Da zaran ka ɗauko zagin gwamnati ko ba ka da karatu, yanzu nan za ka gamsar da mafi yawancin mutane su yadda cewa kai malami ne, kuma malamin ma na Allah. Za a ce yanzu ai ba mai faɗa ma gwamnati gaskiya sai shi. Haka ake, haka ake. Na sha faɗa muku na ce yanzu nan majalisin ba kuna ganin in mun zo karatu ba sai a hankali. To da zan fara yanzu yau karatun nan, in zo da wasu fayil-fayil, in yi bayani badakalar da aka yi na kuɗi da wasu cuwa-cuwa, in dinga nuna reference. Sati mai zuwa ma in zo in irin waɗannan karatun, in yi tarkizi kan matsalolin ƙasa da shugabanni kaɗai. Sa'in na rantse muku da Allah, idan na ɗauki wata 2 ina yin haka, daga nan zuwa sallah babba za ku yi mamakin yadda masallacin nan zai fara cika da mutane. Daga inda baka yi tsammani ba wani zai iya tasowa ya zo karatu, zai ce an samu wani malami na Allah, duk garin nan ba mai faɗa gaskiya sai shi. Haka mutane su shi sai ce zai karɓo musu haƙƙinsu. Shi kenan, daga nan kawai sai ta zama dama ce da zai ɗibi mutane ya zuba su zuwa ga muguwar aƙida. Haka ake. Sadaka in suka yi daidai a inda aka yi daidai, a musharaka da su, inda suka saba a ajiye musu kayansu. Alam annahu sahibu sunnatin insha Allah. To ka sani wannan ma'abucin sunna ne in Allah ya yarda. Ka je ka gani yanzu Saudiya da in ka je kake sha'awar ina ma a ce da za a yi canji, Makka ta dawo Najeriya, Najeriya ta koma Makka. Har abada ba za ka taɓa ji akan mumbari ba wani yana addu'a cewa Allah ya la'anci shugaban nan, Allah ya tsine musu albarka. Mu kuma a Najeriya abinda muka fi ƙwarewa a kansa kenan. Duk wanda zai zo ya ce ai wa shugabannin addu'a, to shine mutumin banza, shine lalatacce. Wanda zai zazzage su ya tsine musu albarka, ya musu mummunan addu'a, to shine mutumin kirki, shine malamin Allah. Haka ake. Kuma na rantse muku da Allah, babu wani abu, duk yadda abin yake da nagarta, baki yawa a kansa mara kyau, wallahi sai ya lalace. Kuma ba abin da zai lalace baki yawa a kansa ana ma abin fatan alkhairi, da izinin abin Allah sai abin ya gyaru. Ku duba wutan NEPA wannan, ai bincike ya nuna daga cikin dalilan da ya sa wallahi ta lalace aka kasa shawo kanta, akwai bakunan mutane. In an kawo, mutane su ce tsinannin sun kawo. In an ɗauke, a ce tsinannu sun ɗauke. Ko kuwa kullun tsinuwa mutane suke, kullun tsinuwa mutane suke. Da Allah ya karɓi tsinuwar, ba gashi nan kullum mutane ƙara shiga cikin matsala ake ba. To wannan kenan. Saboda haka in kana so ka tara mutane, to fara zagin shugabanni, ka zage kowa kawai. To wannan kuma dama in dai mutane kake so, ba Allah kake so gamsar ba, to sanda duk abu ya taso sai ka duba, sai ka ga mai mutane suke so na gari, sai ka koma kawai sai ka ci gaba da yi shi. Shikenan sai ka tara mutane na wani lokaci kafin ka saba musu su watsi. Shikenan. Liqauli Fudail bin Iyad, saboda maganan Fudail bin Iyad da ya ce law kanat li da'awatun, Da a ce ina da addu'a da idan na yi na tabbatar da cewa Allah zai karɓa nan take, ma ja'altuha, ba zan sanya wannan addu'ar ta ba, illa fi sultani, sai akan shugaba. An gane? حدثنا أحمد بن كامل قال يكي حدثنا الحسين بن محمد الطبري حدثنا مردويه السائق قال يكي تشيوا سمعت فضيل النادي فضيل يقول ينا تشيوا لو أن لي دعوة مستجابة ولو أن لي دعوة مستجابة، da ina da addu'ar da ina da tabbaci in na yi Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa, ma ja'altuha, Fudail bin Iyad ya ce ba zan sanya addu'ar akan kowa ba illa sultani, sai akan wanda yake ainihin wato shugaba ne. Qila lahu, aka ce masa, ya Aba Ali, fassir lana hada, fassara mana me kake nufi. Qala, sai ce, idza ja'altuha fi nafsi, idan na yi kaina addu'a, lam ta'udni, ba za ta tsallake ni ba, maslahar ni kaɗai ta shafa. Yace amma wa idza ja'altuha fi sultani, idan na yi wa shugaba ita, salaha, idan shugaban igyaru, fa salaha bi salahihi al ibad wal bilad, da gyaruwarsa ne gari da bayi za su gyaru, kowa ya huta. Dan Allah yanzu shugabanninmu da Allah subhanahu wata'ala ya riko da hannunsu ya ɗora su akan daidai, wahalar da ake sha za a sha? To kullum mutane in gari ya waye sai su tsinuwa. Kana gama tsine-tsine da kun gama sai ku da an ce an ƙara kuɗin man fetur, kuma sai ka siya. In gari ya waye mutane sai su tsinuwa, kana yin tsinuwa sai a ce an cire maka za tallafi, sai kaga kuɗin yayi mai ya ninka. Ai haka ake ciki yayi, ku tsine ku tsine kuma bala'in yayi mai ya ƙaru. Shine dalilin da yasa ice da aka tambaye shi me kake nufi, fassara mana, sai yake cewa in addu'an ne kaɗai nema da kaina nawa ni ta shafa, amma idan shugaba ne wa addu'ar, to in Allah ya karɓa shugaban ya gyaru, da gyaruwarsa ne gari zai gyaru, bayan Allah su zauna lafiya. Wanda mun sha faɗa mun ce akwai shugabannin da ka gansu ka san Allah ya turo su yi wa mutane uquba da su ne. Shi yasa Allah ya ce qul huwal qadiru ala an yab'asa alaykum azaban min fawqikum. Allah yana da iko in ya ga dama ya turo muku azaba daga sama. Abdullahi dan Abbas ya ce azaban min fawqikum, azaba ta saman shine ta hanyar shugabannin. Akwai shugaban da da ka gan shi ka san wallahi akwai abin da mutane suka yi laifi na Allah, Allah ya turo shi dan ya mutane ukuba da shi. Yasa sanda wasu suka zo suna kawo karan Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi wajen Hassan al-Basri, ce musu yayi Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi da kuke gani ukuba ce daga cikin ukububin Allah. Yace ita kuma in Allah ya turo mutane ukuba ba a ɗaukar makami a ce za a fuskanci ukubun, tuba ake a koma zuwa ga Allah, sai yayi Allah ya ɗauke ukuba. To abin da mutane suka kasa ganewa kenan. Saboda haka sai ya zamanto aw min tahti arjulikum, ko ta ƙasan ku, wanda kuke ganin ba kowa ba ne su a cikin ku, Allah ya ɗauki shugabanci ya ba su, su dinga ɗanɗana muku ukuba. To wannan gabar da Fudail bin Iyad ya kawo, malam mai littafi ya kawo, ya ce fa umirna, sai aka umarce mu an nada uwa lahum bisalahi, cewa mu yi wa shugabanni addu'a da cewa Allah ya gyara su. Walam nu Umar, ba umarce mu ba an nada uwa alaihim, mai musu mummunan addu'a, musamman addu'a ta tsinuwa da la'anta. Ita fa tsinuwa in ka ce Allah ya tsine ma wani, Allah ya la'anci wani, fa abin da ka ce Allah ya cire tausayi da jin kai da rahama a zuciyar shi, sannan Allah ya sa ya mutu. Gyaran su yana da alaka da ainihin wato al'ummar musulmi. To na sha yin bayani nake cewa ababe guda uku malamai masu karantarwa dole sai sun yi balance a kansu. Kuma na rantsi maka da Allah, in ba a yi sa'a ba sai a hukunci a ce kai ka tafi huta, saboda kai zaluncin da muguwar baka addu'ar da ka zauna kana yi a nan duniya na Allah ya la'anci shi ya tsine mai albarka, in aka hada da zaluncin da da muguwar addu'ar da kai kai, to ta fi zaluncin da shi. Allah ya ce wa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man, Allah bai san bayyanar da mugun aiki sai wanda aka zalunce shi. Ka je ka duba tafsirin ƙarƙashin wannan ayar da aka ga malamai suna maganan illa man zulima.
Wanda aka zalunce shi in yi bayanin an zalunce shi, to idan zai yi addu'a, ya yi addu'a gwargwadon zaluncin da aka mai. Sanda duk kai addu'a ya wuce gwargwadon zaluncin da kai aka maka, to in ba sa'a ba, wallahi tallahi ciko kuma sai ya biyo gette. To abu na farko da masu karantarwa ya zama wajibi sai sun yi balas a kan shi, matsaloli guda uku. Kun ga yanzu na cikin abin da ya haifar mana da matsala a society wajen tarbiyya, saboda bayanin da malamai kullum suke yi akan haƙƙin wato iyaye akan 'ya'ya, da ba a yi balas ba, ba a faɗan haƙƙoƙin 'ya'ya akan wa. Wannan ya sa haƙƙoƙin 'ya'ya da yawa ito zarta. Yanzu 90% na masu haihuwar 'ya'ya ba su ɗauka ɗan da suka haifa suka kawo shi duniya ba, wannan ɗan yana da haƙƙi a kansu. Abinda kawai uba zai iya yi, ya zo ya auro mace, ya kwanta da ita, ya zuba mata tashi a matsayinsa na uba. Daga cikin dalilai da ya sa Allah ya ce ɗa'i ma iyaye addu'a, da ya ce wa ƙun rabbir hamhuma, ka ce Allah ka ji kan iyaye na guda biyu, sai ce kamar rabbayani. Ashe daga lokacin da ka haifi ɗa, kai a matsayinka na uban da ka haifi wannan ɗan, haƙƙi na farko da ke kanka daga ciki shine wannan yaron wajibi ne ka tsaya ka mai tarbiyya ya zama mutumin kirki. Wanda tarbiyyar ta ƙunshi kowane ɓangare, tun daga abincin da zai ci, da kayan da zai sa, da karatun da zai yi, da komai da zai. Yanzu ku duba ku gani yadda ake haifan yara ƙanana. Wani yaron sai ka gansa shekararsa 2, 3, baban yaron an haife shi ya fassale yaron daga mamarsa, ya ɗauke shi ya kai shi makarantar allo, yana jiran wannan yaron ɗan shekara 2.5, ɗan shekara 3. Karatun ma na wannan yaron ba zai iya ɗauka ba, wai yaron shi zai yi karatu da kansa, shi zai nemo kansa abinci, shi zai nemo kansa rigar da zai sa, shi zai nemo kansa sabulin da zai sha. Kai yanzu iyayen da suke irin waɗannan, su suna ganin cewa Allah ba zai yi hisabi tsakaninsu da 'ya'yan ba. Allah fa cewa alƙiyama al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma. Wallahi da ice la zulma al-yawma ba ana nufin idan uba ɗa ne izalinci uba ma akwai hisabi. Na rantse da Allah, duk wanda Allah ya bashi ɗa ya zalunci ɗan, bai ɗora shi akan hanyar ta ƙware ba, bai kula da shi ba, bai mata tarbiyya ba, wallahi ya zalunci ɗan zaluncin da Allah ba zai bar abin ya wuce haka ba. Shi yasa manzon Allah yake cewa la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Wallahi sai an mayar da haƙoƙi zuwa ga masu sura na alƙiyama. Manzon Allah ya ce hatta yuqada, har sai an yi kisasi akan akuya mai ƙaho da ta amfani da ƙahonta a nan duniya ta tunkuri mara ƙaho, sai an sa wa mara ƙahon ta rama tunkurin da aka yi mata a gaban Allah. Wannan shine abin da zai faru. Saboda haka duk wani malami mai karantarwa da wani ustazu a islamiyya, daga cikin wajibin da ke kan masu karantarwa shine su dinga faɗakar da iyaye cewa fa yadda 'ya'yanku ake faɗa musu cewa akwai haƙƙinsu a kanku, kuma ku sani cewa akwai fa haƙƙin 'ya'yanku a kanku. Sannan abin da da yawan iyaye ba su sani ba, da za a tsaya alƙiyama ga ɗa ga uba, ko sun san cewa kafin Allah ya fara tambayar ɗa akan haƙƙin iyayen shi, iyaye zai fara tambaya akan haƙƙin ɗan. To amma da yawa nan ba su sani ba yanzu. Kuma ba komai ya janyo wannan ba, tarkizin da malamai suke kullum suna faɗaɗɗe ɓangaren maganar muhimmancin iyaye, girmama iyaye abu ne mai kyau, amma shin ‘ya'yan suna da haƙƙi akan iyaye ko ba su da shi? Suna da shi. To rashin yin bayani akan haƙƙin ‘ya'yan shi yasa haƙƙin ‘ya'yan ito zarta. Ku je ku bincika za ku gani. Na daga ciki lokacin da aka zo jihohi da dama da za a yi taƙadimin shari'ar musulunci, adadi mai yawa daga cikin dalilan da ya sa su a harkar karuwanci, yarinya ce za a kawo wani a ce sai ta aure shi, ta ce ba ta son shi, a ce ba ta isa ba ko gawarta ne sai an kai ɗakin. Haka aka dinga yi. Wanda a shari'ar musulunci uba bai da iko ya aurar da yarsa ga wani wanda ba ta so tilas. Allah ya hana haka, annabi ya hana haka. Akwai uban da ya zo gabana da wannan kes ɗin, yashi Ta zo ta same ni, na je na same shi, ya ce kawai shi ka'idarsa kenan. Na ce to wallahi in ka saba wa Allah da annabi, Allah sai ya jarrabe ka akan yarinyar. Kuma magana da al-Imam Ibn al-Qayyim yake da gwargwadon yadda Allah yake da girma a zuciyarka, gwargwadon yadda Allah ke sa a ga girman ka kenan. Gwargwadon yadda Allah da annabi ba su da kima a zuciyarka, gwargwadon yadda Allah zai sa kai ma baka da kima idan mutane. Kai baka ba Allah da annabi ba tare da haƙƙinsu a kanka ya fi girma, sai kuma ka ce ɗanka sai ya bi ka? Ai bai yi wa Allah cewa afa man ya khaluqu kamar la ya khaluqu. Yanzu wanda shi ke yin halitta, dan Allah yana iya zama da wanda bai yin halitta? Uwa da uba suna iya halitta ne? Ba sa iya, amma Allah yana yi. To sai ga haƙƙin shiga na iyaye. Kai kana gudun ka a saba maka, kai ka haifa, amma Allah shi da halitta, kai kuma ka yadda ka saba mai, kuma ka ce kana so a zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Abu na biyu shine hukukun da ke tsakanin ma'aurata maza da mata. Allah da ya tashi cewa lahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ce walil rijali alaihinna daraja. Yadda maza suke da haƙƙi akan mata, mata suna da haƙƙi akan me, amma walil rijali alaihinna daraja, maza su suke da daraja ta cewa su ne shugabanni akan mata. Na ga maganar da wata baiwa Allah ce ta ce na daga cikin kurakurai da mata ke a wannan zamanin. Annabi da zai bar wasiya ya bar duniya cewa as-salatu wa ma malakat aymanukum, yamma waza wasiya ce ku kiyaye sallah da abin da damar ku ta mallaka. Ta ce to sai mata suke so sai sun canja ɗabi'a. Asali namiji ne ya kamata ya mallaki mace, ba mace ba ce ya kamata ta mallaki wa namiji. Daga lokacin da mace ta koma tana so sai ta mallaki namiji, to ta samu matsala. To sai ya zamanto ana yawan faɗa duk sanda aka tara mata, za ku ga kuma fi yawancin karatuttukan da ake musu yadda za su gyara alaƙarsu da mazajensu wajen haƙoƙin da ke kai su sauke. Amma ba a cika tara mazaje ba a yi musu karatu akan wa mata da kuma haƙƙin da ke kan matansu su yi mai. Kuma Allah ce wa lahunna mislu allazi alaihinna, yadda nan suke da haƙƙi nan ma suna da. To rashin a faɗa wa maza haƙƙin da ke kansu wanda Allah ya ɗora masu na aure ya janyo da yawa haƙƙin da ya kamata mazan su ɗauka ta fuskar aure haƙƙin ya tozarta. Ni da nake cikin rigingimin mata kullum, wallahi za ka tausaya ma wasu matan in ka san halin da suke ciki. Kuma na rantse muku da Allah yanzu halin da muke ciki ku da yawan maza suna ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen matansu su faɗa alaƙa da wasu mazajen. Namiji ya zo ya ajiye mace, ba shi da lokacinta, babu kyakkyawar kulawa, tana buƙatar abinci, tana buƙatar ta rayu, duka ba wannan. Ana nan kawai sai ka ga mutum matarsa ɗaya yana fama yana ƙara-ƙara da rayuwa, ɗakin dama kenan ciki da falo. Wallahi kawai sai ka ga rana ɗaya ta zo ta ga ya toshe ɗaya ɗakin, sai ce ɗaya yanzu ta dawo ta amfani da ciki ɗaya, ɗayan zai ƙara aure ne. Ita ma ta farkon dama maneji take, to yanzu ya je ya ƙaro wata, in matar ta magana ya ci ya fahimci maƙiya sunnan manzon Allah ce. Saboda ka ba inda zai iya ɗabbaka sunna, ba inda ya gane sunna sai a nan gurin. Haka ake. Wallahi ina faɗa muku inda zan yi kaito muku wasu ababe da mata suke ciki na irin waɗannan matsalolin da ajewar da mazan suka yi musu, ba su da lokacinsu, responsibilitinsu da Allah ya ce a ɗauka na arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i, wallahi za ku sha mamaki, za ku sha mamaki. Ko kwanan nan na san akwai wanda matansa biyu, wallahi duka biyu in na faɗa muku yadda ake rayuwa za ku sha mamaki. Yanzu ya tafi zai je ƙaro ta uku. Na gidan na san yadda suke ƙara-ƙara karatunsa da bai san cewa ba yana da haƙƙi akan shugabanni. Daga ciki a mai titi mai kyau, a bashi ruwan da zai sha, a kawo wutar lantarki ko hanyar lafiya, duk tarkata irin waɗannan. Tambaya yanzu, shin kai kaɗai kake da haƙƙi akan shugabanni? Shugabannin ba su da haƙƙi a kanka? Ita ce yanzu tambayar da ake yanzu. Shin yanzu Mu kaɗai muke da haƙƙi akan shugabanni ko shugabanni na da haƙƙi akan mu? To kun ga akan wannan na rantse muku da Allah za a je lahira da yawa sai ciku ya biyo gyatte. Saboda da yawan mu mun san muna da haƙƙi akan shugabanni, amma ba mu san shugabannin suna da haƙƙi akan mu ba. A nan ne inda ciko zai biyo gyatte. To shi yasa daga cikin haƙƙin da shugabanni suke da shi akan mabiya, in dai kana jin ɓangarorin nan guda biyu, kowa in dai kana jin Allah zai tsaye da shugaba gobe alkiyama zai masa tambaya akan haƙƙinku, to ku ba ku san mai haƙƙin shugaban akan ku, kar Allah ya tsaye da ku ya muku tambaya akan nashi haƙƙin. Kuma duk mai hankali zai yadda gara a je lahira yana neman haƙƙin shi a gurin wani da aje shi ana nema a wajen shi. To za a je ne mafi yawanci ana neman nema. Kai ka zo da complain akan shugaba kana neman haƙƙinka a gurinsa a gaban Allah, sai ka gama shi ma yana da complain yana neman haƙƙin shi a gurinka a gaban Allah, kuma duka sai an yi. To shi yasa wannan da ya kawo yana daga ciki. Shi yasa kaɗan daga cikin haƙƙin da shugabanni suke da shi akan al'umma, abu na farko shine akwai as-sam'u wa ta'a, ji da biyayya ga duk abin da suka ce a yi ko a bari, matuƙar abin da suka ce a yi ko a bari ba saɓa ma Allah ba. Wannan kuma idan wani shugaba izo ice a yi abin da yake saɓan Allah ne, kaga wannan ba wanda ake bi akan me, akan saɓa ma Allah. Allah ya faɗa mana cikin Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'ullah, ku bi Allah ku wa ati'ur rasul, sannan ku bi wa ulil amri minkum. Allah yana da istiqlal abishi 100% ake bai shi, manzan Allah ma haka. Amma Allah bai ce wa ati'u ulil amri, sai ce wa ulil amri minkum, saboda biyayyar su tana rataye ne da bin Allah da annabi. Inda suka ce a yi abu in bai saba ma Allah da annabi ba a yi, inda suka ce a bari shi ma haka, amma in ya saba wa Allah da annabi ba za a bi su ba. An gane hadisin Abdullahi dan Umar ya faɗa ya ce manzan Allah ya ce alal mar'il muslim, wajibi ne ga mutum musulmi as-sam'u wa ta'a, ka ji kuma ka bi, fi ma ahabba wa kariha, cikin abin da kake so da abin da ka kyama wanda ba ka so.